Duk lokacin da zaka siyi wani abu, to akwai na lahira a ciki. Idan ka je zaka sha mai, man nan mai tsada, ka ware ₦40,000 zaka je ka sha mai duka a yawon duniya. Ka faɗa wa kanka gaskiya, duka man 40,000 a yawon duniya? To sai ka tambayi kanka, akwai bambanci tsakanin man 40,000 da man 39,000 a motar ka? Don Allah, akwai bambanci? Akwai wanda zai iya gane wannan bambancin? Akwai wanda zai gane? Ba bambanci. To sai ka cire 1,000, sai ka sa ta a lahira savings account. Ya zama kana da wannan tsarin, duk sanda za ka yi wata gaba, ya zama cewa kana tuna da asusunka na lahira. Idan ka zo za ka yi shopping, ka zo za ka fita, kada ka siya kai da kai, ka rage saura. Idan ka ga wani abu a wajen masu karamin karfi wanda masu abin tausayi ne, kada ka taɗe su ka ce sai ka nemi ragi, ƙara musu savings sai na hereafter savings account ɗinka. Ɗan matashi yana nan yana ɗan yawo da caja, in ka gani kana bukata, idan ya ce nawa, idan ka ce nawa, ya ce maka 2,000, ba shi uku, karka ce 1.5, ba shi uku, ɗayar hereafter savings account ɗinka ce. To haka kuma sai ka yi kokari kai building ɗinsa weekly. Ka sa wa kanka ka'ida, misali duk ran Juma'a akwai abin da za ka yi. Ka sa wa kanka ka'ida monthly, duk ranar da ka ɗau albashi, to ka ware akwai wasu marayu da ka ware kake tura musu wani abu. Duk lokacin da za ka yi shopping, wannan standing order ne ka sa wa kanka, dole ne kawai yadda kake siyan na gidanka, to haka za ka yi. In cefanen gidanka 500,000 ne, to kawai ka rage wasu abubuwan da unnecessary ne, ka ƙara 10,000, ka rage na 10,000. 10,000 nan ka siyi taliya ko da kwaya 12, 13 ce, ka aika wa wasu marayu, sai taimaka maka wajen building hereafter savings account ɗinka. To haka kuma annually, duk lokacin da ƙarshen shekara ya yi, kamar yanzu mun shigo sabuwar shekara ta Musulunci, ka zauna kai nazari, ka ce to yanzu me kai? To yanzu bari kai wani huge investment, annual investment na lahira. To sai kuma periodical, ya zama lokaci-lokaci, occasional, akwai abubuwan da za ka dinga yi. Duk wani abu ya shigo maka, a ofis ne ka samu wani dan DTA, za ku dan yi tafiya, yan 350 ta faɗo, to 10% na wannan ka tabbatar za ka aika shi lahira savings account. Don baka ma tura ba, za ka wayi gari in wani satin ya kewa, sai ka ga to me kai da shi? Ka sa mai a mota, ka siyi kaza, ka kai siyi kaza, ya kare. Duniya current account, in an tambaya, lidu lil mauti wa bunu lil kharabi fa kullukum yasiru ila turabi. Baya ga haka, ya zama kuma kana da capital hereafter investment, ya zama kayi wani gini mai muhimmanci na kulawa da abin da zai fishe ka a wannan rayuwar ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira, musamman abin da yake da alaka da wakafi, wanda wannan babi ne da na san last week yan uwa sun zo kuma sun yi maganganu a kai.